Alhamdulillah. Abin da nake so ne na ɗan tunatar bai da alaƙa da lakcar da muka yi, amma dai wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmancin gaske. Kowa ya sani Hisba suna ƙoƙari wajen suna da wani operation da suke kira Operation Kau da Baɗala. Kuma Hisba suna ƙoƙari, na yi bayanai da yawa, ba na so na maimaita wannan bayanin. Amma a ƙoƙarin da Hisba take na wannan, ta gayyaci 'yan fim, kuma 'yan fim ɗin nan sun wakilta wani Abdullahi Amdaz, ya yi bayani, kuma a cikin bayanansa ya faɗi illolin mutanen da suke a cikin harkar fim. Ba ka rasa mutanen kirki a ciki, amma dai ya faɗi cewa guri ne da ake yaɗa homosexual, luwaɗi da kawalci na mata da abubuwa da yawa. Ya yi wannan bayanin, wanda kuma sai ne wani jawabi akan abin a karatunmu na Alwajiz da muke yi ranar Talata a masallacin Kawu Iliya. To wannan yasa mutane suka ɗan kikkira ni. Shi kansa Abdullahi Amdaz ya zo, mun zauna da shi. Wannan bayanin da ya gaskiya ne, don mutane da yawa sun tabbatar min da gaskiya ne. Abin mamaki ma, kila da bai faɗa ba, wanda wasu sun gaya mu, kuma shi ma ya gaya mu, kuma an samun voice na ji. Yanzu a cikin wasu daga cikin matan 'yan fim ɗin akwai wanda kawalai ne, ta fuskar mace za ta je ta kama hotel, ɗaki a hotel ɗaya ko biyu, a kan yadda suka ban labari. Amma aikin da take yi shine yara 'yan mata da suke baro garuruwan ko suke fita daga nan gurin, za a ringa haɗa su da manyan mutane a wannan ɗakin hotel ɗin, ita a sallame ta, su ma a sallame su. To kaga wannan labarin ya nuna waccan maganar da ya cewa ana promoting kawalci, kaga gaskiya ne. Kuma ai abin zai baka mamaki, wata rana mun taɓa yin case da wani, ba zan faɗi sunansa ba, amma ina faɗarsa duk wanda yake kallon fim ya san shi. Sai na mai tambaya, na ce masa, "Wani, me yasa maza 'yan fim ba sa samun kuɗi sai mata?" Wallahi abin da ya gaya mun sai ce, "Kaga wannan screen ɗin, in muka haska yarinya a nan, daga nan ta zama kadara." Ya gaya mun wani babban mutum a garin nan, ya gaya mun wata yarinya, ya ce da ta fim ɗinta na farko sai ya sa a kai mai ita, ya musu biza, suka tafi Ingila, sai da suka yi wata 3. Wannan ba su ne irin mutanen da wai za su fito su ce tarbiyya suke koyarwa. To shi wannan Abdullahi Amdaz da ya wannan abu, sai kuma aka zo ana threatening rayuwarsa, ana razana shi, za a mai kaza, za a kai shi kotu. Dan Allah kar ku fasa kai shi kotu. In ba kai shi kotu ba, ku ba mutanen arziki ba ne, ku kai shi kotu. Za mu taimake shi ta fuskar lauyanci da lauyoyi masu addini, ƙwararrun lauyoyi, na ɗaya kenan. Na biyu, za mu taimake shi da malamai na sunna wanda za su shige mai gaba wajen cewa ba a yadda an cutar da shi ba. Kuma mutanen da suka tabbatar sun razana shi, wallahi duk abin da ya same shi muna da sunayensu, su ne wallahi. Daga kawai ya fito ya faɗi gaskiya, in gaskiya ne ku fito ku rantse, ku ce in dai abin da ya faɗa ƙarya yake, Allah ya yi muku kaza, kuma in kun je lahira Allah ya sa ku a wuta. Wannan fa notorious fact ne. A muna da wani abu kira notorious fact, ba ka fugata kai proving sa. Abubuwan nan sun faru, clip clip nawa aka samu na a ga fim ana zina da ita a fili, a ɗauki hoto, a ga fim tsirara, namiji ya ɗauki hotonta. Don Allah, ya za a yi a ga fim tsirara haka kawai? Akwai namijin da yake da yancin ya je ya ga mace tsirara ba wani dalili? Kuma ba a taɓa samun yan fim, clip na yan fim, ga fim ana zina da ita ba. Me yasa sai kun abin nan don nuna wa Allah cewa, don nuna Allah cewa kun isa? To mu abin da yasa ne wannan magana shine muna tare da Abdullahi Abdul, ban taɓa sanin sa ba ba yau ba. Kuma yau mun zauna da shi mun yi magana. Kuma duk waɗanda suke razana shi, suna razana shi ne ta hanyar wayarsa ko WhatsApp ko wani abu makamancin haka. Za mu taimake shi da lauyoyi, kuma za mu shiga cikin rigimar, don duk mutumin da zai gyara Kano ta fuskar tarbiyya, wallahi muna maraba da shi, kuma za mu koya masa baya. Kuma duk wanda suke zuwa garin Kano wanda ba 'yan Kano kai har da 'yan Kano suke yaɗa barna da fasadi a bayan ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala shirya mana su. Allah, idan ba masu shirya ba ne, Allah kai mana maganin su.
Shi kuma Abdullahi Amdaz, Allah ya kare shi, Allah ya kula da rayuwarsa. Kuma wallahi tallahi za mu ɗauki duk matakin da ya dace na shari'a akan duk wanda yake ƙoƙarin razana shi. Dan muna bibiyar komai yanzu, mun san komai ne yanzu, muna da contact ɗinsa. Duk abin da ya faru za mu rinka kijin juna mu da shi. Amma ba zai ba kawai in iska su zo suna yin iskanci, dan an faɗi iskancin su wai za su kai shi kotu, wai suna razana shi, wai za su yi masa kaza. Akwai mutanen da zargi ma muke fa kashe su aka yi, kawai ba ma son faɗa ne. Kuma idan magana ce nisa, akwai mutanen da mun san saboda suna ƙoƙari, akwai babban zargi akan cewa kashe su aka yi. To kawai sun ke ku yi abin da kuka dama, kawai sai a ƙyale ku. Ba mun ce ba za ku yi laifi ba, amma me yasa kuke yaɗawa? Da haka abin da Hizba take yi daidai ne, muna tare da Hizba 100%. Shi sa na sha faɗa ina maimaitawa, duk yarinyar da kuka zo kama ta a gurin batsala, kuka ce ta shiga mota, ta yi muku gardama ko samarin ta za su muku hayaniya, ko in ci kurkuye ta za ku kuruntume ta koriya ta gurin Hizba ne kawai. A ai larura ce. Yanzu likitan gani, kana kallo likitan gani, matar ka tana da matsala a private part, za ka ɗauke ta kai ta gurin likitan gani, ta cire wando ya buɗe ya duba don ya ga irin cutar da take damunta. Ana yi ko ba a yi? Ya halatta ne wannan? Bai halatta ba, amma darura ta sa ya halatta. Da haka cikukuwar yan iska a wurga su cikin mota shi ma ya halatta saboda larura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.